A babin tsaro, wannan fa'ida ce a babi na tsaro. Idan kana so ka tura wani abu da riƙe sirri, babi na tsaro da riƙe sirri, idan baka son wani abu naka ya bayyana, to hatta wanda ka aika naɗe abun kawai ka bashi ka ce kaiwa ne, kaka masa bayanin me a ciki. A'a kuɗi ne, a'a wani abu ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Kawai da kai da mutumin ne kake so, to kawai a naɗe a bayar a ce a kai. Da zarar ka ce wannan abu kaza ne kaiwa ne, to ka fasa zancen. Zai ce ai ranar ma ya bani kaza na kaiwa ne. Kaga bai zama sirri ba. Da kuma kai ma wanda ake aiken ka ka gane, ba fa sharadi ne in an aike ka abu dole sai ka san me aka aike ka ba, musamman wanda ya aike ka wanda yake yana gaba da kai ne, sai dai in kana tuhumansa zai iya cutar da kai, nan kuma sai ka ce a'a ba za ka je ba. Amma za a iya aiken ka baka san me yake ciki ba, saboda wataƙila abun sirri ne. Kawai me aikin ka ɗauki ka kai, shikenan. Ko a addini ko a rayuwa, ɗan aike bai da laifi. Ɗan aike ba shi ai bai sani ba, kawai aikensa aka yi. Shikenan. Aliyu ibn Abi Talib ya ce fa ataina bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, muka zo da takarda gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza fihi, ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce a buɗe takarda a karanta. Malam ga abin da ke cikin takarda, min Hatib ibn Abi Balta'a, daga Hatib. Hatib din sunan sahabi ne. Ha Hatibu, ba ma sa irin wannan sunan yawanci, da halaka ji mutum sunansa Hatibu, amma suna ne mai kyau. Hatib ibn Abi Balta'a. Balta'a din ma shi ma sunan mutum ne. Daga Hatib ibn Abi Balta'a ila unasin, zuwa ga wasu mutane, a riwayar Abi Zar ila nasin, zuwa ga mutane minal mushrikin, cikin mushrikai, mimman bi Makka, ga wanda suke Makka. Yau ga sahabi ga musulmi ya rubuta wasiƙa zuwa ga mushrikai a Makka. Yukhbiruhum bi ba'd amrin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba su labari da wani al'amari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sirrin annabi, na shiryawa da annabi yayi zai je ya yaƙe su. Kaga sirri ne, annabi ya kimtsa zai je yaƙi mutanen Makka saboda kafircinsu, kuma ba a gaya musu ba. Kai ɗaya daga cikin musulmi sai ka ɗauki wannan zance kurin ka rubuta takarda, sai kafin a zo yaƙin ka ce to ku shirya lokaci kaza rana kaza Muhammadu zai zo yaƙe ku. Yanzu wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Shi kuma wani abin da yake nuna mana, duk lokacin da aka shiga ɗaki aka rufe ƙofa aka yi magana ta sirri, to kai ba daidai ba ne ka ɗauki wannan zancen ka je ka yaɗa. Dan da ana so kowa ya sani sai a faɗa a lasfika. Abin da aka ɓoye kakka bayyana. Yana cikin mummunan halin mutane yaɗa sirrin ‘yan uwansu. Aboki kar ya yaɗa sirrin aboki, maƙoci kar ya yaɗa sirrin maƙoci, amini kar ya yaɗa sirrin amini, ɗalibi kar ya yaɗa sirrin malami, malami kar ya yaɗa sirrin ɗalibi, kowa ya riƙe sirrin ɗan uwansa. Talaka kar ya yaɗa sirrin gwamnati. Duk abin da ba a so a san shi to a bar shi kar a san shi. Idan kuma aka yaɗa shi to hukunci zai iya biyowa baya ka cutu kuma darajar ka ta taɓu. Wato yawan yawan abin da yake taɓa darajar mutane, za ku zo ku zauna ku ya ku duk kun yarda da juna, ku zo ku yi magana ta arziki ta sirri ko wani abu mai amfani ko wata manufa da ake da ita. Insha Allahu ta'ala wannan magana sai dai ka ji ta a wajen mai shayi. Wani yaro yana cin indomi da ɗan shayinsa ya fasa zancen. Ka ce nowa ne, ustaz wane ne a ciki, Da wane da wane da wane, dukkan su ba wanda zaka iya tabawa, amma kuma ga zance ya fito. Daga ina wannan magana ta fita? A rasa wa ya da ita. To illan munafurci kenan a cikin mutane. Ba a gane munafiki da rigarsa, da mu'amalarsa ake gane shi. Da haka duk wanda ka fahimci in an yi zancen sirri da shi yana zuwa ya balle ya fasa wannan sirrin, to nan gaban za a kore shi daga wurin zaman. Kar ku yi zaman da shi, a fasa, ko kuma kai kar ka shiga zaman, saboda tsirara ne za yi muku. Akwai abu na alheri ne za a yi shi, amma dole sai an ɓoye, musamman wannan rayuwar. Jama'a, na gaya muku, ilimin hadisi yana koyar da mu tarbiyya ne, mu iya zamantakewa. Ka daina zuwa ana abun arziki da sirri an aminta da kai saboda addininka da imaninka da sallarka da amanarka da kaza da kaza, a zo a yi abun arziki da kai, ka je ka fasa, ka je ka bayyana, ba kyau, ka daina yi. In ba haka ba, dole sai abun ya bayyana, kuma sai an gano ta ina zancen ya bulla. Ka zubar da mutuncinka, mutunci kuma madara ne. Duk lokacin da madara ta zuba a ƙasa ba a iya kwashe ta. Ka je ka tambaya. Kenan duk lokacin da mutuncinka ya zuba a cikin mutane, to kuma ya riga ya zuba, kawai haka za a yi ta ganin ka ila ƙiyamin sa'ati. Ko an zo wani abun arziki na daraja da kima, sai a ce kar ku sawa ne, mutum ne a riga amma ba mutum ba ne a zuciya. An zubar da kai, sai dai kaga ana yi. Allah gyara halin mu. Ha, yana ba da labari dangane da al'amarin annabi ya shirya zai je yaƙi mushrikan Makka rana kaza lokaci kaza. Ya ce to ku kimtsa. To jama'a, asiri ya tonu fa. Kawai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan takarda sai ya miƙa wa Hatib, kuma ga Hatibun yana wurin. Ka san shi zamanin annabi ba a munafurci, ai a munafurci mutum, a'a, sai dai munafiki je munafiki, amma fasa kwai ake, bayani ake. Yana wurin annabi ya miƙa mai takarda ya ce kai bayani, gashi daga sunanka ne zuwa mushrikan Makka. Ma hadha ya Hatib? Me wannan ya kai Hatibu? Me wannan? Me haka? Kamar ka ce me haka? Ka ce me ya aka haka? Ya aka kai mana haka? Cikin bacin rai annabi ya gaya wasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatibu hankalinsa ya tashi, ya ce la ta'jal alayya ya rasulullah, ya manzon Allah, don Allah kada ka mun gaggawa, don Allah ka bi ni a hankali, zan yi bayanin me ya faru. La ta'jal alayya, ai mun afuwa, a jinkirta mini, zan yi bayani, saboda ran kowa ya ɓaci a cikin sabon nan. Malam, yaya an shirya wani abu a ɓoye, kai Hatibu ka je ka bayyana? Yace inni kuntum ra'an min Quraish, ni mutum ne cikin Qurayshawa ta hanyar ƙawance da wala'i, bil hilfi wal wala. Walam akun min anfusihim, ba asali na ba Quraishi ba ne, a'a, ta hanyar ƙawance ne da ƙabilata da ƴan uwana na shiga cikin Qurayshawa, amma ni asali na ba Quraishi ne asali sirfan ba. Da haka yayi kasance ne ta hanyar wala'i da kuma hilfi, ƙawance. Wa kana man ma'aka min al-muhajirin lahum qarabat. Wannan Hatibi ke magana, ya ce waɗannan da suke kusa da kai cikin al-muhajirun, al-muhajiruna cikin al-muhajiruna, waɗannan sahabbai da suke kewaye da kai, su suna da danginsu na jini a Makka da suka taho suka baro Makka, sun bar danginsu ne amma kafirai ne, amma danginsu ne na jini ya Rasulullah, ni ba da kowa. Yahmuna biha ahlihim wa amwalihim, wannan dangin nasu ko da in ka je yaƙi za su kare musu ‘ya'yansu Ba za su bari su shiga cikin yaƙi ba, za su kare musu dukiyarsu, ba za su bari a ballagazar da dukiyarsu ta fada cikin yaƙi ba. Bi Makkata, a garin Makka. Kun ga abin da yake so ya ce? Sauran sahabban da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina suna da ƴan uwansu kafirai ne, amma ƴan uwansu, amma duk da haka ko da yaƙin aka je ba za su bari a fada wa dukiyan sahabbai da suka yi imani da Muhammadu ba. Wannan jinin zai sa sai sun ba su kariya. Shi kuma wannan Hatibu yana da 'ya'ya, yana da dukiya, shi ma ya yi hijira, ya baro garin Makka ya taho Madina ya biyo Annabi. Idan aka je yaƙin nan, waye zai tsare masa 'ya'yansa da dukiyarsa da kaza? Kun gane karatun? Yace fa ahbabtu iz fatani min an-nasabi fihim an astani'a ilayhim yadan. Yace sai na so, tunda dangantaka ta kubuce mini, bani da dangi na jini a cikin su mutanen Makka da za a je a yaƙa yau ko gobe, ina so in ɗan yi musu wani abu na mutunci, shine an astani'a ilaihim yadan, ma'ana ka yi wa wani abun mutum wani abun kyautayi, shine wato wani minna, wani baiwa, in ba su secret. In na ba su secret din za ka zo ka yaƙe su, wataƙila sa duba wannan su ce, a wannan tun da ya ba mu sirri, to mu tsare mai dukiyarsa, mu tsare masa 'ya'yansa, mu tsare masa gonakinsa, mu tsare masa kaza, ko da an zo ba za mu bari a taɓa masa ba. Tunda shi in yaƙi ya zo fa, Allah ya san me yake faruwa ne kawai. Kun gane hujjar Hatibu? Yahmuna biha qarabaci, don su kare min dangantakata da dangina. Yanzu a nan idan an tambaye ka, watakila da zuciyarka a karatun nan ta tafi cewa wannan mutumin ya yi munafurci da, to sahabi ne, ba zai munafurci ba, ai sahabi ne. Amma me uzurinsa? Cewa ya an yi hijira an taho daga Makka an dawo Madina. Sahabban da suka dawo Madina muhajiruna suna da danginsu, ƴan uwansu da suka baro a Makka na jini. Da haka yaƙin da annabi zai tafi ya je yaƙi mutanen Makka, to wannan jini da dangantakan zai sa su ba da kariya wa ƴan uwansu musulmi duk da addininsu ba ɗaya ba. Sai yi tunani, to ni yanzu waye zai kare min dukiyata da dangina da ƴan uwana? Bari in ba su wani sirri, ko albarkacin sirrin nan da na ba su zai sa ni ma su tsare min dukiyata, su ɗaga min ƙafa. Ka ji uzurinsa. Shi yasa aka ce duk lokacin da ɗan uwanka musulmi ya aikata wani abu na laifi, abu na farko da za ka fara yi masa, ka ba shi uzuri, ka fara neman masa uzuri. Kai, yaya aka aikata wannan abu? Yaya wane ya yi wannan abu? To mai imani zai ce in ku masa uzuri, a bincika ko wataƙila wani dalili ya sa ya yi, a bincika kafin a yi mai hukunci. To shine abin da Hatib ya ce, la ta'ajal alayya ya Rasulallah, don Allah annabi kada ka min gaggawa, zan yi bayani da sharhi. To amma shi bai duba cewa wannan abun wani laifi ne yayi babba ba, kawai dan ya ba da labari, ai annabi ko an faɗa ko ba faɗa ba zai je yaƙi. Shi abin da ya gani kenan, ya ce dan ya je ya faɗa, yana ganin ba wani abu ne, duk da sirri ne. To amma ya shiga matsi ne da damuwa, da haka ya zai kuɓutar da kansa. To ya ce wa ma fa'altu zalika kufran wala irtidadan an dini. Ya manzon Allah, ina nan daram daƙam akan musulunci na, ban aikata wannan rubuta takarda na ba wannan mata ta kai wa mutanen Makka ba dan saboda kafirci ko dan na ridda daga addini na ba, ba haka yasa na yi ba ya Rasulullah. Ni musulmi ne, ban ridda ba ko ban zama kafiri ba, ina shaida maka wannan, a daga mun gaba. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه قد صدقكم. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan, wannan dan uwanku Hatibu ya gaya muku gaskiya. Wala hukunci ya canja. Innahu qad sadaqakum, ya gaya muku gaskiya.
Duk lokacin da aka aikata wani abu na laifi muni, abu marar daɗi, mai laifin ya zo ya ɗaga hannu ya ce jama'a na yi saranda, ga abin da ya faru jama'a, ya faɗi gaskiyarsa, to sai a sauke hukunci a kansa kuma a jira me ya kamata a yi. To bari ku ji abin da ya faru. Umar Ibn al-Khattab yana gefe mala yana tafasa, ga takobinsa a gefe. Umar, ka san waye Umar? Umar ibn al-Khattab, baban Abdullahi dan Umar, khalifa annabi na biyu, yana tafasa da takwabinsa a gefe, yana ya Rasulallah dani adrib unqahu. Shi fa Umar uzurin ma da aka ba duk bai karɓa ba, ya riga ya gama ɗaukan zafi, ya ce ya Rasulullahi ba ni wuri, ba ni dama zan sare wuyansa yanzu yanzu. Wai kun gane bayanin kuwa? Wallahi da annabi ya ce yalla bismillah, Hatibu sai dai ya shiga tarihi, a take zai sa takobi ya sauke kafaɗarsa ko ya sauke wuyansa. Me yasa? Saboda ya yaɗa sirrin musulunci. Babban laifi ne, babban laifi ne a shari'a ka ɗauki sirri na addini, sirri na da'awa, ka je ka yaɗa, babba ne. Kuma daman hukuncin wanda ya irin wannan a cikin addini, a ƙa'ida a shari'a, hukuncin wanda ya irin wannan yaɗa wannan sirri aka gane mai ɗaukar labari infoma ne, kashe infoma ake. Saboda zai hana abubuwa tafiya, sai an shirya zai wargaza. Yanzu duk bala'in da muke ciki na rashin tsaron nan ba irin waɗannan mutanen ne suke jawo ba. Su suke ɗaukar labari su kai, ga an je an kai muku farmaki ba kwa tsammani. Duk inda kake, shiganka da fitanka, ledan da ka shiga gida wallahi sun riƙe. Akwai wanda za a zo a ajiye maka shi sai shekara 5 fa yana gadin ka. Shekara 5 kullum ana biyan sa albashi, kullum zai zauna ne ya ga ƙarfe nawa ka fita, ƙarfe nawa ka dawo, shi kuma aikin albashinsa kenan. Suna so za su kashe ka, suna so za su kwaci dukiyarka, suna so za su yi illa wa iyalinka. In aka shirya za a yanka maka tsiyar, baka da wata dabara in banda addu'a, wallahi baka da ita. Akwai wanda sai ya shirya tafiya ake bin sa a kashe shi a hanya, sai a ce hadari yayi. Ba hadari ba ne, ana sane yana cikin tsakiyar gudu kurun aka shigan masa aka yi mai overtaking, dan gari ya ɗauka hadari ya mutu, amma wallahi ba wai hadari ba ne, sa shi aka yi ya mutu. Sai da aka zo gindin gada kawai sai aka shigan mai da mota, dole ya fada. Akwai wanda za a je a datse hanya da sunan yan fashi da makami, wallahi ba yan fashi ba ne, wallahi ba yan fashi ba ne. Za a shirya ne, ba zai je gari kaza ba, an san inda za shi, ƙarfe nawa ya fita an faɗa, an buga waya, nawa ake tsammanin zai isa kaza, sai a je a datse hanyar kurin, sai a zo da sunan yan fashi ne da makami. Kawai sai a zo, ba za a karɓi komai ba, kawai sai a buɗe wuta, sai a ce an kashewa ne. Me ya faru? Wallahi yan fashi ne suka kashe shi, ba yan fashi ba ne. Ka san amfanin wannan? Shi yasa aka ce ka rinka addu'a, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wala hawla wala bismillah wala hawla wala quwwata illa billah. In zaka fita gida kai, in zaka shiga gida kai, in zaka kwanta, annabi ya ce ka rufe ƙofar ka da bismillah, ka buɗe ta da bismillah. Taka wanda kake ta, wallahi ko masallaci zaka je, wallahi wallahi ka ringa addu'a. Wani dan uwa ina masa jaje ya ce yau malam karewar addini, ni da aka kama ni tsakanin gidana zuwa masallaci da asuba, ya ce kurin na fito kawai na ga ana bina a baya, ban ga mutane ba. Yace ya duba, ya ce ga su da sifar ustazai da dogayen riguna, ya ɗauka abokan zuwa masallaci ne. Yace ana haka kawai sai ga mota ta sha gabansa. Yace to, ya dan naɗa rigarsa haka zai dan buɗa, suka ce a karkaje ko ina, sai ya ga an cire bindiga, aka buɗe mai ƙofa aka ce bismillah.